Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata da ke Nijar da kewaye. Ina muku albishir da kayan mata na musamman wanda da yarda Allah kika yi amfani da su sai kin sake nema. Ina masu fama da sanyi? To ga magani, akwai na mallaka kala-kala. Ina mata masu neman tazarar iyali, akwai magani domin ku. Akwai na karya tambaya, akwai kuma sabulai na gyaran fata da na ƙuraje, sannan ba su da illa ga fata don da ingantattun itatuwa aka haɗa su. Akwai karya sihiri da yarda Allah, akwai kuma tararruka na wuta da na jiki har ma da na mallaka. Uwar gida da amarya har 'yan mata da zawarawa, muna da gagarumar gudunmuwa ta baku. Akwai zannuwan gado manya da ƙanana, akwai garuka na jin daɗi, sannan a duk inda kuke za ku iya samu. Akwai mallaka ƙasa da kuma mai kankat wato matsi. Akwai miski, abbatu sauda, man zaitun da dai sauransu. Akwai fa babban sirri, amma sai kin tuntuɓe mu. Lambar waya ita ce 22787593274. Ga waɗanda suke wajen Nijar kuwa za su saka +22787593274. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 57. Yaran Momi, taho in ji ɗuminka, Ruma ta faɗa tana ware masa hannaye. Sai ya makale kafaɗa. Hamidu ya riƙo hannunsa, Momi ta yi hanzarin ɗaga masa hannu. Ƙyale shi ya ji ɗumin mamansa. Sakin sa ya nufi dining, Ruma ta rufa masa baya tana faɗin, "Anti Labi, ki taho ki taimaka wa mijinki, don ni kaina na sani." Murmushi kawai Labiba ta yi ba tare da ta motsa ba. Sai dai ta sauke ta Halil, ya tafi gurin Ruma da gudu, ita kuma ta caɓe shi tana dariya. Ruma ce zaune a gefen gadon Momi, tana ta sauraron bayanin da take mata akan muhimmancin kyautata zamantakewa da kowa, ko da kuwa baka san ta inda mutum ya fito ba. Kada ka wulaƙanta shi domin baka san waye shi ba. Mai kirki ne ko azalumi. Kai dai kai ƙoƙarin yin mu'amala da shi yadda addinin Musulunci ya faɗa. Sai kaga ko da mugun ne ya zo, sai Allah ya ɗora ka akan shi, yadda ba zai samu damar cutar da kai ba. Sai motsa kai kawai take alamar amsawa. Zuwa can Momi ta canza akalar zancen da cewa, "Dota, Alhaji Bala ya rasu lokacin da ake ta hidimar bikinku. Na san Hamid bai faɗa miki ba." "Eh, gaskiya bai mun zancen ba. Allah ya gafarta masa zunubansa." "Amin. Dama na san ba zai sanar da ke ba, tunda na ga ya yaga takardun gidan da Muktar ya kawo wa Khalifa. A cewar wai Alhaji Bala ne kafin ya rasu ya bar wasiyar a mallaka masa gidan, tunda ya san ko ya mutu bai da gadonsa. Ai ya ga da ankule shi ne daidai, dan ban ga dalilin bashi kyautar dukiyar da aka tara ta hanyar haram ba. Ko dai ma menene, ai Hubbi ya amsa. Kuma yanzu haka ya rushe gidan, zai gina masa babban mall dan filin yana da girma. Allah Momi, da kin hana Daɗi yin wannan aikin. Ni san bana son ana danganta Khalifa da fasikin mutumin nan. Saboda me zan hana shi? Kuma ai duk abin da ya aikata ya ga ishara. Wataƙila ciwukan da ya shine hanyar wankewar zunubinsa. Domin an ce har wari fa ya so mai kafin ya rasu, kuma aka rasa ta inda warin yake fitowa a jikinsa. Dan babu rauni ko ɗaya, wanda ma kika ji mai ya warke tas." Shiru tai tana ƙara jin tsoron Allah yana kuma nashe ta, jin yadda ƙarshen Alhaji Bala ya kasance. "Dota, komai ya wuce tun da kin ce kin yafe masa. Sannan ina son wata rana Hamid ya kai Khalifa gidan dan ya ga 'yan uwansa, amma sai da amincewar ki hakan za ta tabbata." "Momi, ni dai komai kuka ga ya dace da Khalifa ku aikata kawai, don wallahi ni ina mancewa ma da ni na kashi duniya. San ba na son kuna danganta shi da ni, sai in riƙa ganin kamar ba ku amshi kyautar da na baku ba." "To shi kenan, mun bari Dota, amma Khalifa yaron Hamid ne. Dan yau ɗin ma ya gama gaya min wai yana dawowa hutu gidansa zai koma, wai ba zai bani yaronsa ba." Murmushi kawai Ruma tai, ta zame ta kwanta ta dafe goshi. "Dota, baki da lafiya ne? Dan na ji jikinki da ɗan zafi." "Wallahi Momi, tun shekaran jiya nake jin wannan yanayin na zazzaɓi. Na yi wa ankul magana ya auna ni, amma bai bani magani ba. Sai cewa ma wai dole ne in kasance haka, in yi ta haƙuri, Allah da ya ɗora min shi zai bani sauƙi, dan babu maganin da zai min amfani yanzu." Murmushi Momi ta tashi ta shige ɗaki don ta ɗauro alaula ba tare da ta ce da Ruma komai ba. Turo baki Ruma ta cike da jin haushin yadda Momin ta nuna rashin kulawarta. Tana kwance Momi ta fito, tana kallon ta ta idar da sallah. Ita ma sai ta fice ta je ta yi alaula, ta gabatar da sallah. Ta fito ta samu suna hira da Labiba cikin sakewa. Jikin Momi ta shige ta lafe tana rufe idonta kamar mai bacci. "Ke kan Baby Ruma kin fiye son jiki," Labiba ta faɗa tana murmushi. "Ni da jikin Momi na kuma sai an sa min ido," ta faɗa ita ma tana turo bakin shagwaba. "To masu Momi," Labiba ta faɗa tana cillo mata harara. Gyara kwanciyarta ta kuma yi ba tare da ta ce komai ba. Momi ta yi murmushin jin daɗin ganin yadda mu'amalarsa ta koma. Sannan ta ce, "Ai Dota, ina ganin sai ta gani baby ya fito sannan za ta rage wannan son jikin nata."
Kallon Ruma Labiba ta yi cikin son gano inda kalaman Momi suka dosa. Eh kuwa Momi, sai Anti Labi ta haifo mana new baby girl mai kama da uncle, sannan zan bar mata wurin, shi ma ba don rai ya so ba. A'a, ke dai za ki haifo mana mai kyau irin ki. Labiba ta faɗa tana tsare Ruma da ido. Kai Anti Labi, ai ni har yanzu baby ce, ban san komai ba, ko momi na. Dariya suka yi dukkansu. Hira mai cike da fahimtar juna suka ci gaba da yi tare da Momi kamar wata ƙawarsu. Hakan ya kuma goge haushin Ruma a cikin zuciyar Labiba, da kuma ɗauki ɗamarar yaƙi da zuciyarta bakin iyawarta akan mugun kishi. Momi ta kuma jan hankulansa akan zaman lafiya da juna tare da tsoron Allah a dukkanin lamarin da suke aiwatarwa. A ƙarshe ta ba su kayan gyaran jiki masu kyau da turarurruka. Labiba ta yi ta mata godiya cike da kunya, yayin da Ruma ta lafi akan kushin wai ita kunyar kallon kayan take. Kallonta Momi ta yi tare da sake murmushi sannan ta koma ɗakinta. Da sauri Ruma ta rufa mata baya, tana shiga ta rungume ta tana faɗin, "Momi, ina godiya da yawan ƙarancin ku a gare ni. Uncle ya mallaka min gida, kuɗi na shigowa account ɗina. Ke ma kin gina min restaurant, duk kuɗin na zuwa gare ni. Ga kuma Daddy ya bani ƙaton fili, mami za ta gina min makaranta. Na samu so da ƙauna daga mijina. Allah alhamdulillah, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Amin daughter, wannan addu'a taki kaɗai ta wadace mu. Ina son ku momina. Mu ma haka da yaro ma. Ƙaunanmu da ke nufin Allah ne, wanda shi kaɗai ya san sirrin faruwa hakan. Na amince kuɗin iyayena ne na haƙiƙa, domin kun nuna min ƙauna yadda babu mai bambance cewar kuɗin ba jinina ba ne. Wallahi momi, ina jin ƙaunar ku da Daddy, kamar yadda nake yi wa mahaifana na zahiri. Allah har bana so na tana cewar ba ku ne kuka haife ni ba. Haka ni ma daughter, ina kallon ki kamar ‘yata da san da nake yi wa marigayiya Ruma Sa'u. Kuma tun a kallon farko da na miki na ji ki kamar ni na tsuguna na haife ki, domin lokuta da dama na kamanta cewa ke ɗin ba ‘yata bace ta halak. Godiya nake momina, kuma daga yau ki cire shakku akan jin cewa ni ba ‘yarki bace ta halak. Ki ɗauka ke ce kika haife ni. Domin bayan mamana, ban kuma jin ƙauna wata uwa ba sama da ke. Ko mami ma a bayan ki take. Wallahi momi, har cikin zuciyata nake miki wannan zancen, kuma ba zai canza ba da yarda Allah. Shafa kanta momi ta cike da jin daɗi, ita kuma ta sake ƙanƙame momin tana jin ƙaunarta yana zagayawa a jijiyoyinta. Bayan sallar la'asar Hamidu ya ɗauke su, sai da suka fita layi Ruma ta tana bata shiga gidan su Hafsa ba. Tana faɗa masa ya mata alƙawarin kawo ta wani lokacin. Ruma restaurant suka fara isa, Labiba na ta kallon wurin cike da mamakin kyawunsa. Bayan sun fito bisa rakiyar ma'aikatan wurin, inda a kalaman da suke yi wa Ruma Labiba ta gane cewar gurin mallakinta ne. Wani irin ɗaci ta ji ya taso mata a maƙoshi, take ta soma istighfari, cikin amincin Allah kuma ta samu nutsuwar zuciya. Daga nan Abiba supermarket suka yada zango. A nan kuma hankalin Labiba ya kasu biyu, sai zancen zuci take. Wuri na musamman aka ba su suka zauna, sai kawo musu gaisuwa ake. Hamid ya kalli Labiba bayan mutanen sun koma bakin aikinsu. Ya ce, "Wannan wurin da komai da ke cikinsa mallakinki ne. Na buɗe miki wurin kusan watanni 7 da suka wuce. Kuma duk ribar da ya kawo tsawon watannin na yana nan na aje miki. Idan mun isa gida zan baki haƙƙinki da takardun gurin." Godiya take Abu Talil. Ruma ta faɗa cike da murna tare da rungume Labiba, tana faɗin, "Congratulations Aunty Labi. Allah ya ci gaba da haska gurin don alfarman manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam." Hamid ya amsa ɗauke da murmushi. Hawaye suka shiga tsatsafowa Labiba tana sharewa domin al'amarin ya zo mata a bazata. Haka kalaman Ruma sun raunana mata zuciya. Dan abin da ya kamata ta yi a baya kenan lokacin da ta ji labarin samun gidan Ruma, ko da kuwa bai kai zuci ba. Ki yi addu'ar alkhairi Aunty Labi, ba kuka ba. Domin kalmar nuna godiya ga Allah ya fi kukan da bai da fa'ida sam. Alhamdulillah, ta faɗa tana riƙo hannun Ruma. Tana so ta furta mata kalmar ya haƙuri amma bakinta ya yi nauyi. Anti Labi, ni kan baki min komai ba, ko da kin min kuma na yafe miki tuni. Domin na san duk cikin ajizancin ɗan adam ne. Ruma ta faɗa mata a hankali domin ta fahimci abin da Labiba take son furta a gare ta kenan. Na gode bebinmu, ta faɗi sunan da ta jima da mance shi. Rungume sa Hamidu yana matuƙar farin ciki. Sosai zuciyarsa ta dulmiya cikin haske, sai tasbihi yake ja a fili matansa na taya shi. Daga nan kuma Ruma Build suka nufa, wato kusa da gidansu. Sai a lokacin daga Ruma har Labiban suka ga irin tsarin gidan. Masu hayar gidan sun tarbe su cikin walwala. Mazajen da ke gidan kuma a lokacin sun tarbi Hamid a nan harabar gidan, domin suna jin daɗin zamansa a gidan, saboda karamcinsa mai yawa ne a gare su. Babu takura, balle cin mutunci irin na masu gidajen haya. A ranar tare suka ci abincin dare a falon Labiba, inda suna kammala Ruma ta fice don zuwa ɓangaren ta, Hamid ya biyo ta don mata rakiya. Abin mamaki sam sai Labiba ta ji wannan ɗacin da ke damun zuciyarta ba duk lokacin da Hamid ya keɓe da Ruma. Amma duk da haka sai da shaiɗan ya so raɓarta ta hanyar saƙa mata zancen zuci na mugun abu. A take ita ma ta kore shi ta hanyar ambaton sunan Allah subhanahu wata'ala.
Ruma ta je sunan ɗan Rauda wanda ya ci sunan Ardo, suna kiransa da Bafa. Can suka haɗu da Little suka makale mami suna ta murnar ganinta. Kai, me haka? Za ku sakar min mata ko sai na saba muku? Abi ya farta cikin daka musu tsawa. Da sauri suka zube suna gaishe shi, amma bai bi ta kansu ba. Ya nufi gurin matarsa yana faɗin, ina jin dai su ji miki ciwo ba da haukarsu. Murmushi mami ta saki tana kallon mijin nata, wanda har kwanan gobe soyayyarsu ba ta tsufa, kuma baya jin shakkar nuna mata kula a gaban kowaye. Dan tun Hajiya na jin kunya idan yi wani abin a gabanta, har ta sake. Abi na son mami sosai, mu ma Allah ya bar mu da mazajenmu cikin so da ƙauna fiye da hakan. Ruma ta faɗa a Little cikin raɗa. Amin sista. Kwanan su 3 kowa mijinta ya zo ya ɗauke ta, suka bar mami da kewa. Lokacin bikin Hafsa Ruma ta taka rawar gani domin kuɗi mai yawa ta ba maman Hafsa don yin hidimar biki. Haka Momi da Hamid ma sun ba da nasu. Dangi sai san barka suke da wannan karamci nasu. A gidan Ruma ƙawaye suka gudanar da nasu shagalin, duk da Ruma sa'u ba ta da ƙoshin lafiya, haka nan ta zage dantse aka gudanar da komai tare da ita. Ranar ɗaurin aure ne Ruma ta gane angon tsohon saurayin Rauda ne, wato Imran Ali Sharif. Kimanin shekaru 2 kenan da rabi ya samu transfer daga Maiduguri zuwa garin Kaduna. Kuma a ma'aikatar da yake aiki Hafsa ta yi sabis. Wannan shine sanadin kulluwa alaƙar su har batun aure ya tabbata a tsakaninsu. Ruma ta sanar da Hafsa kyawun halin Imran, hakan kuma ya faranta mata rai duk da dama ta san kirkinsa. Amma jin wasu a bakin Ruma ya ƙara mata ƙaimin sake riƙe mijinta da kyau, domin samun irinsu yana da wuya a wannan zamanin. Ruma ta ci gaba da kula da cikinta wanda yake bata wuya sosai, domin duk yadda ta so bawa Hamid kulawa kasawa take. Shi kansa bai damu ba, dan ya san illa yawan takurawa mai ƙaramin ciki, musamman a fannin saduwa, yana kawo ɓari. Cikin Ruma na da wata 6 aka sha shagalin bikin Mahmud da Sima, inda ta tare a sabon gidan da ya gina musu. Komai iri ɗaya ne da na gidan Hamid, kuma suna zaune lafiya cikin fahimtar juna. Little ita ma yanzu laulayi take yi, amma bai wahalar da ita irin na Ruma. Yayin da su Momi suke ta masa addu'ar Allah ya sauƙi 'ya'yan nasu lafiya. Bayan shekara 8, Ruma na da yara 3, maza 2 mace 1. Labiba ita ma yaranta 3, namiji 1 mata 2. Little na da 2 duka maza. Rauda na da 4, mace 1 maza 3. Lababatu na da 3, mata 2 namiji 1. Sima na da 2, mace 1 da namiji 1. Hafsa na da 4, dukkaninsu maza, saboda ita haihuwar bata yayi take samun wani cikin. Farha na da 'ya mace. Dukkanin mazajen sun zama abokan juna kamar yadda matayen suka zama aminan juna. Jawad da Nur sun kammala karatunsu, inda Jawad ya tare a UK ya soma aiki. Nur kuwa gida ya dawo gurin mami ya soma aiki a garin Abuja. Khalifa, Abdulrahman, wato Hassan, Abdulrahim, Husaini da Mama duk suna cikin shekarunsu na 2 a jami'a. Mama, Khalifa da Hassan karatun medicine suke a jami'ar Cairo, domin dukkansu sun ce Hamid za su gada. Yayin da Husaini ke jami'ar Madina inda yake karantar law, wanda shi kuma magajin Momi ne. Tahalil na JS2, inda shi kuma burinsa ya zamo hamshakin ɗan kasuwa magajin Dadi da Mahmud. Muktar bawan Allah har wannan lokacin bai yi aure ba, amma yana tare da su Hamid, duk da bai kai shekarunsu ba, amma halin girmansa ya kai shiga cikinsu. Yanzu idan ka gansu ba za ka ce wani lamari mara daɗi ya taɓa shiga tsakaninsu ba, don komai ya wuce ya zamo tarihi. Sukan kira shi da Uncle Tuzuru, sunan da Mahmud ya sa masa. Murmushi kawai yake, sai dai abin da ba su sani ba, shi kan mama yake jira. Dan Momi, Umma da Dadi sun san zancen. Dan har mamansa ta zo godiya da jin sun bashi ita, kuma da zarar ta kammala karatu za a yi auren. Sai dai cikin sa Hamid babu wanda ya sani, illa Ruma, dan Momi ta sanar mata, kuma ta roƙe ta da kar ta faɗa kowa sai lokacin yayi. A shekarun arziki ya bunƙasa ta kowane fanni. Ruma an zama hamshakiyar mai kuɗi, wadda Hamid ke tsokanata da cewar basarakiya attajira. Domin duk abin da ya zama mallakin Ruma, komawa yake kamar ana zuba masa taki don bunƙasa. Dukkanin burukan Hamid akan Ruma sun cika. Domin yanzu haka akwai kuɗi na musamman da Ruma take fitarwa don kula da masu larurar taɓin hankali. A asibitin sashi na musamman aka buɗe da likitoci masu basu kulawa bisa ɗaukar nauyin Ruma. Sunan Ruma ya fantsama a cikin garin Kaduna da makwabta akan taimakon masu fama da ciwon hauka da sauran larurori. Gashi ta zama babban marubuciya ta fannin addini da ma na zamani, inda takan taɓo rayuwar da al'umma ke ciki ta yi tsokaci a kai mai gamsarwa. Sannan dukkanin darasin da take tsokanowa takan ba haƙuri muhimmanci, domin tana alamanta shi da cewar shine jigon ginuwar al'umma mai nagarta, don duk al'umma da haƙuri ya ƙaranci a cikinta ba a samun ci gaba sam. Sosai kuma al'umma ke ƙaruwa da darasin da take rubuta a kansu, kuma suna binta da addu'ar alkhairi a koda yaushe. Dukkan aikinta na alkhairi takan ce Allah ya kai ladan ga mahaifanta. Ya Allah ka gafarta wa mahaifanmu baki ɗaya. Amin.
Ruma ce zaune a falo, laptop na gabanta, tana duba saƙonni a cikin manhajar WhatsApp. Wani ta yi dariya, wani kuma murmushi. Ƙamshin turarensa na siginature ne sanar mata da isowarsa. Ta dakata da abin da take ta fuskance shi. Yana tsaye ya zuba mata idanu. Ta limshe nata idanun cikin motsa kai. Ya ƙaraso ya zauna a gefenta, sannan ya janyo ta jikinsa, ya sauke mata kiss a gefen wuya. Kallon dining ta inda suka yi, wato takwaran Momi, ke cin abinci. Ganin ba sa gurin, ta sauke numfashi a hankali, sannan ta mai da kallonta kan Hamid. Ya kanne mata ido ɗaya yana faɗin, "Ni'imatullah sarkin kunya, wato ba kya son su kai da su gani ina yi wa momin su kiss ko?" Dan motsa kai tai sannan ta amsa, "Abu Tahlil, kunya ai ado ce, musamman ga 'ya mace, kuma tana daga cikin imani. Sannan kai ma ka san bai dace yara su riƙa ganin mu muna rungume da juna ko muna sumbata juna ba, saboda kiyaye tarbiyyarsu." "Eh, ina tare da zancenki, amma dai yanzu sai ki saki jikinki dan sun tafi gidan momi." "Yaushe suka fita? Ban ji motsinsu ba." "Kalli dining ɗin da kyau, babu alama an zauna cin abinci." "To Allah ya dawo da su lafiya." "Amin," ya amsa tare da kama hannunta suka miƙe tsaye. Tsirawa juna ido suka yi. Ruma ta limshe nata ta shige jikinsa. Ta kai bakinta dab da kunnensa ta furta, "Ina matuƙar son Dr. Hamid da dukkanin jiki da zuciyata." Ƙara rungume ta shi maye, sannan ya sumbaci wuyanta ya ce, "Ni ma haka, ina tsananin ƙaunar Ni'imatul Ladina." Ajiya zuciya suka sauke a tare, sai lamarin ya ba su dariya. Suka ƙyalƙyale da dariya. Zuwa can Ruma ta buɗe baki cike da ƙasaita ta ce, "Allah ya bar mu tare lokaci mai tsaho domin mu jima muna bauta masa." "Amin, amin ya rabbi," ya faɗa a hanzarce, kuma a lokaci ɗaya haɗe bakinsa tare da maida ta kan kushin. Ita ma ta limshe idanu tare da bashi dukkanin damar da zai samu nutsuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. In ji marubuciya ta ce, a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ruma Sa'u. Kuskuren da ne a cikinsa Allah ya gafarta min ya kuma gafarta mana baki ɗaya. Don Allah ‘yan uwa ku yi aiki da abin da ya zamo na alkhairi ne, ku yi watsi da kishiyarsa. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu a labarinmu na gaba. To, abokan hira, ni ma da haka nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun haɗu a labari na gaba.